'Yan uwa masu girma, muna shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Hutubar yau tana bayani ne akan haramcin mutum ya zamanto mai ɗaukaka tutan ƙabilarsu, musamman kana musulmi. Ƙabilanci ba ta da gurbi, ba ta da matsayi, ba ta da waje a musulunci. Duk wanda ya zama musulmi, to ‘yan uwansa musulmai ne, ba maganan ƙabilanci ko gari ko wasu ƙasashe ko makamancin haka. Musulunci yana tsallake kowane irin wato abu da ake kakkare waɗansu da su, ko matsayi ko girma ko ƙabila ko gari makamancinsu. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani yayi bayanai masu yawa daban-daban a wurare daban-daban domin nuna ƙazantan mutum yana musulmi kuma ya dinga tinƙaho da ƙabilarsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ku mutane, ya ayyuhan nas. Duk inda ka ji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nas, idan ka bi ayan da kyau, idan ba taɓuwa mutum yayi ba, dole ya da abin da aka faɗa a ciki, ko kafiri ne shi. Yana cikin ƙarfin bayani na Alƙur'ani, idan Allah ta'ala ce ya ku mutane, to duk ɗan adam mai hankali ya saurari bayanin da za a yi, dole ya ce haka abin yake, ko da kafiri ne. Allah ta'ala ce, ya ku ‘yan adam, ya ku mutane, mun halicce ku ne maza da mata, sa'an nan muka sanya ku wato garuruwa da ƙabilu daban-daban. Babu wanda zai ce ba al'amarin ba haka yake ba. Ga maza, ga mata, ga garuruwa, ga ƙabilu daban-daban. Mu Najeriya, alƙaluma sun nuna cewa mun fi ƙabilu 250 a Najeriya. Wata jiha ma sai ka samu ƙabila 50 a jiha guda. Allah ta'ala ya ce mun yi haka ne domin ku san juna. Ka ce kai daga Ogun kake, wannan ya ce daga Lagos, wannan ya ce daga Katsina, wannan ya ce daga Enugu, wannan ya ce daga Borno, domin a san daga wuraren da mutane suka fito da kuma ƙabilunsu. Wannan Bafulatani ne, wannan Bayarbe ne, wannan Ibo ne, wannan daga ƙabilu barkatai a Najeriya. Da zaran an ce mutum musulmi ne, maganan ƙabila an jefar da ita gefe. Kawai tana nan ne domin sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi idan Larabawa suka zo daga ƙauyuka, sai ya tambaya wa'annan jama'an daga ina, ba don kaskantarwa ba, domin a san daga ina suke. Zaki su ma Larabawa ƙabilu ƙabilu ne. Mu ne muke ganin su kawai abu guda abu guda, a ƙabilu ƙabilu. Sai a ce daga waje kaza, daga mutanen kaza, sai ce ku zauna, sai a musu masauki. Allah ta'ala ce mun yi haka ne don ku san juna. Da Allah ya ga dama sai ya yi mu iri ɗaya, tsawo ɗaya, ƙiba iri ɗaya, hanci iri ɗaya, komai. A rana ɗaya saukar da mutane daga sama zuwa duniya, shekarunsu iri ɗaya. Wani ya ɓarna ka kasa gane shi. Amma sai Allah ta'ala cikin hikimarsa ya wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu jajaye, wasu gajeru, wasu masu tsawo, wasu tika-tika, wasu sirara, saboda a san juna kawai. Da an gane za a ce wane ai wane kaza ne, ko dogo ne, ko gajere ne, ko baki ne, ko fari, dan kawai a gane juna, li ta'arafu. Allah ta'ala ce wanda ya fi wani a wajena, wajen Allah, to ba baki ba ne ko fari, ko basarake, ko talaka, ko malami, ko kabilar Ibo, ko kabilar Hausa, ko Bafulatani, ko duk wani abin da kake zato, ba shi ba ne a wajen Allah. Abinda Allah ta'ala yake auna ma'aunin kafuwa ne takawa. Shi yasa sahabbai suke rige wajen su fi ɗan uwansu samun takawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu yake fassara wa sahabbai takawa, ya ce takawa aba ce a zuci can a ɓoye, babu wanda ke ganin ta. Yana nuni zuwa kirjinsa cewa wani abu ne wanda ke nan a ɓoye, ba a sani sai Allah ta'ala wanda ya saka abu. Shi yasa ba za ka isa ka ce kafi wani takawa ba dan kana rawani, ko dan kana malami, ko dan kana jin larabci, ko dan kana ustazu. Sai abin ya kife ya juya. Wannan kuma ke bayyana wa mutane babu wani wanda zai ɗaga murya akan wani da cewa ya fi shi, saboda kabila ko saboda gari ko saboda ma kuɗi ko matsayi.
Sai Allah Ta'ala kuma ya jawo hankulanmu, ya ce, ya ku masu imani, kada wasu su dinga wa waɗansu dariya saboda ƙabilanci ko saboda wani matsayi da suke da su waɗannan ba su da. Allah Ta'ala ce idan ba a yi sa'a ba, sai waɗanda ake wa dariyan su fi waɗanda suke musu dariya a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kada su ma mata, shashin su ma waɗansu mata dariya, domin idan ba a yi sa'a ba, sai zanto masu yin dariyar su ne makaskanta a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annan kar a dinga kaskantar da juna, ana walakanta juna, kar a dinga kiran juna da miyagun sunaye, ko kabila kaza a sa mata wani suna, mummunan suna, domin kawai a tozarta ta. Sa'annan Allah Ta'ala ce ɗan adam, mu muka girmama ɗan adam, mu muka daidaita halittarsa, muka mai da shi wato ainihin halitta kyakkyawa. Sa'annan ce Allah Ta'ala ce mun karanta ɗan adam, muka ɗauke shi akan tudu yana yawo, da Allah ya ga dama sai ƙasar ta nutse da shi. Allah Ta'ala ce muka ɗauke shi akan teku, da Allah ya ga dama sai jirgin kwale-kwalen ta nutse da shi. Sa'an nan Allah Ta'ala ce muka azurta shi ɗan adam daga abubuwa daɗaɗa wanda yake ci, daɗaɗan abinci wanda sai ka zaɓa. Musamman a Najeriya, Allah ya mana abinci daban-daban, kala-kala. Wasu ɓangaren ba su san abin da waɗansu ɓangaren suke ci ba, wasu ɓangaren ba su taɓa ganin abin da wasu ɓangaren suke ci ba. Wasu ƙasashen ba haka yake ba. Allah Ta'ala ya ce kuma ya fifita ɗan adam akan da yawa na abin da ya halitta. Ka haɗa ɗan adam da maciji ko kunama ko kuda ko sauro? Ga halittu da yawa Allah ya yi su wanda ba ka iya ɗaukar ɗan adam ka haɗa shi da shi. Allah Ta'ala ce muka fifita shi akan da yawa cikin abin da muka halitta. ‘Yan uwa masu girma, kada wani ya soma tunanin wasu ƙabila cewa su ne mutanen banza a ƙasar nan. Wannan bai daidai da karantarwar Musulunci ba. Domin farko, duk wani wanda ka samu yana wata ƙabila, kowace irin ƙabila ce, shi ba shi ya zaɓan ma kansa wannan ƙabilar ba. Sai dai idan za ka tuhumi Allah wanda shi ne ya sa shi a wannan ƙabilar, ba zaɓa ya yi ba, ko yana so ko baya so, haka Allah ya ƙaddare shi a wannan ƙabilar. Saboda haka ba yi da wani magana ta laifi a cikin wannan ƙabilar. Kuma kai da kake jin ƙabilar ka ta fi ta wani, kai ba kai ka ba ma wannan matsayin ka ba ma kanka ba, haka kawai ka samu kanka tsunduma a wannan ƙabilar. Shi sa babu wani wanda zai alfahari da kabila, domin aslan ba tashi bace, ba shi ya zaɓa ba, shi ya aikin ba. Wannan baya nufin a samu mujirmai a wata kabila, amma ko baya nufin cewa ba za a samu salihai a cikinsu ba. Duk da Larabawa aka saukar wannan addini da yarensu, addini namu ne ga baki ɗaya duk duniya, amma da yarensu aka saukar da wannan addinin. A cikinsu an samu mujirmai koli. Duk ta'addancin da kake zato sun yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ma sun yi wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan ta'addancin. Kuma a cikin su mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka wannan kabila baka saka zage ta ba, baka saka zaɓe ta ba. Haka nan dukkan kabilunmu, idan ka duba da kyau za ga kowace kabila akwai mutanen ƙwarai a cikinta, akwai kuma miyagun mutane, shedanu a cikinta. Shi yasa Musulunci kullum addini na adalci, ba na zalunci ba, sai dai idan baka fahimci karatun ba. Wasu gwamnoni saboda keta da kiyayya, wani abu ya faru a jihohinsu, suka ce za su kori wasu kabilu daga jihohinsu. Kaga fitina ce babba. Shi yasa dole a jinjina wasu gwamnoninmu, Allah ya ƙara musu imani, dukkan kurakuransu Allah Ta'ala ya gafarta musu. Suka bar jihohinsu, suka tattaka suka je jihar da akwai bala'i a cikinta, wuta za ta kama. Suka ba da haƙuri ba don sun yi laifi ba, domin a zauna lafiya. Wa'annan haka haka ya kamata shugabanni a ko'ina su nemi kashe fitila, wutan fitina, su kashe ta da dukkan wani usulubi da za a samu sauƙi. Saboda fitina idan ta fara, ba a san iya inda za ta tsaya ba. Duk kabila tana da mutanen ƙwarai abin a nuna, suna da kuma mujirmai abin a guda. Duk kabila gabaki ɗaya. Allah ya samu cikin na ƙwarai. Abu na gaba shine Idan mutum ya fahimci ƙabilunsu, ƙabilar da ya fito daga cikinta tana da wata matsaloli ko na jahilci ko na ta'addanci, ko shi gudunmawar da zai bayar ya fi na kowa, saboda yana jin harshen su, zai yi magana da su, zai ce da su, ni ma a cikinku nake, abinda kuke ji na an cutar da ku, ni ma ina ji. Zai fi samun dama cikin hikima na isar da saƙo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Balarabe ne mafi girman Larabawa ga baki ɗaya, mafi iya wato furuci da dog a duk Larabawa, ba mai iya fidda dogin kamar sa. Amma duk da haka Larabawa sanda suka faɗi sunaye daban-daban daban na mujirmanci a kansa. To da Bahaushe aka tura, ko ba Fulatani ko Bayarbe ko Inyamuri aka tura Makka da Ƙur'ani, da sai ya gaya musu bala'in da zai sha sai ya fi bala'in wanda aka turo daga wannan yaran. Ya ma samu sauƙi ne saboda an san gidan gidan mutunci ne, kuma an san shi ɗin rayuwar mutunci ya yi, amma duk da haka ba bashi ba. Shi yasa idan mutum zai yi gyara a wata ƙabila wadda shi yana cikin ƙabilan take wani ɓarna, ya fi samun dama, an fi sauraron sa. Domin duk abin da za a kunno na fitina, to wani kunnuwan ba zai kunnu ba. Idan za a ce ai wacce ƙabilan ita ce ta cuce mu, to sai ce to ai ni ma ina cikin ku, ai ni ma an cuce ni kenan. Haka sai a samu sauƙi. Amma ba a sa ƙabila guda a gaba a ta cewa ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, kan ba taɓa yin mumini a cikinsu ba. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙabilanci, ku bar ƙabilanci, domin tana da wari, kuma siffa ce ta jahilai, ta mutanen jahiliya wai da ba san Allah ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya kirayi jama'a zuwa kabilansa ya bar addinin musulunci, to wannan baya cikin mu. Man da'a ila al-asabiyya falaysa minna. Duk wanda ya kira zuwa ga kabilansu, ni kabila na, kabila na, to baya cikin musulmai. Musulmai suna haɗa kawunan su ne waje guda, ba sa barin rarraba. Allah ya hana. Kar su kasance jahilai kamar yadda suke gabanin musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ƙasar mu Najeriya ya ba mu zaman lafiya. A wa'anda suke so su rura wuta, maƙiya da na ciki da na waje, da wanda aka gano su da wanda ba gano su ba, Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Kuma mu musulmai mu ƙara son junanmu, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Yanayin da ake ciki akwai ƙarancin danƙon zumunci tsakanin musulmai da musulmai. Wannan ita ma fitina ce, fitina ce ka ba ƙarama babba. Allah ya ƙara son junanmu, ya ƙara mana son junanmu da ƙaunan juna da kuma haƙuri da juna, domin ba za mu taɓa zamanto abu guda ba dama. Wani ya fi wani wajen takawa, wajen kuɗi, wajen wayewa, wajen ilimi. Dole ne a yi tafiya da juna, ana ta haƙuri da juna, har Allah ta'ala ce lokaci ya yi kuma ya sanya mu cikin aljanna. Allah ya ansa mana haka. An kama waɗansu bayan Allah mata a jihar Zamfara, yadda labari ya zo mana da ɗumi-ɗumi. An ce ɗaruruwa ne za su kai kawai 300. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su fito lafiya ba tare da an samu rasuwar rai ba. Wannan fitinan ta yi yawa, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, Allah ya mana maganinta, Allah ya mana maganinta.